لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Al-mu'azzam kuma shine girma sallallahu alaihi wasallam ke bara miki tabbata zai. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Mana anan ya addu'a cewa wa Bashir nabi Allah wannan abu da muka yi ka bishara da shi zuwa ga annabi ma ka tauna da wannan abin da muke karanta, abin da muka rubuta, wata na da abin da kullum muke karanta. Halin Allah ka ba mu bidalika da wannan albishara tun bisharori fi kulli tabbata a dukkanin kowane kyaftan ido Allah ka ba mu yanzu Allah bishara faɗa muke furta muke aikata ya Allah. Wa fi kulli ran da dukkan kowane walƙa ido ya man amru ya wanda al'amarin shi bai ne kafi ranar kafi ne da nun. To idan an haɗa kafi da nun ne ya nufi kun to wasu ma malam ce wanda al'amarin shi tsakanin kafi da nuna ya man amru wanda al'amarin shi bai kulli shi wanda ya ce wa abu kun fa kuna ya kasance sai abin ya kasance. Kuma wani an hoto Ibn Ishaq da Ibn Afka Ibn Ishaq to an da in ba ta lalle wata mace radiyallahu anha Allah ya mata da kana ta ce lamma ji intu yayin da na cewa anni lalle cewa ni sai da tunan da ta ce kawai na ɗau ciki biyu da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wala wajiyacin wala da ban sami da wa'an gashi sakalan ni ban ji ba na ɗau ciki manzo Allah ban ji wannan wanda mata suke kawo ana ta kaɗan na ta kaɗan ta a ita duk bata ji wannan nauyin ba wala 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 ko wani kasala ta ita duk bata ji wannan ba kamata yadda ne samu yadda za ka ga mata masu nan ila ani sai da cewa ni an kai ta yadi haila na ma ni wani wannan ne in je ina kokowa kokowa don duk ban ji wannan wahalan ba. Wa ta lil atu mai zuwa nan bainan na'imati tsakanin wati na wannan mutum ya zo mu wala kazatin da kuma lokacin da na farko na mutum ya zo mu wanda kuma bayan mutum faƙala ya zo ya ce hal ce yau sun kin ji dai cewa alaki lalle cewa miki bisa gida a nan biki gane cewa kin ji kin ɗau ciki da shugaban talikai ba su mu amhalali da mutum ne mun jinkiri hatta iza da naitu har sai da ya kusanta cewa wiladati ya haihuwa na ko atani wani ƙara zuwa faƙala ce kuli ki ce izuhu bil waidan Allah tsare min shi Ubangiji da min kulli sharri da dukkan kowane sharri ake da mai asara su masu mutu kuma sannan ki ambace shi Muhammad, ki ambace shi annabi Muhammad. Wani an gwato an Allah tawakkal ala Allah madaukin sarki alzana tilka sanati ya kance ya kira annan shekara ta jami'in nisa'i ga dukkan matan duniya na duniya. Allah ya nuna cewa ba wanda zai ɗau ciki illa zukura ba wanda za su haifi mata in ba maza ba a wannan shekara. Kowane mata maza suka ɗau ciki da shi wanda Allah ma ya umarta cewa kowace mace a ɗau ciki ne da namiji ba dai da ta mace ba. Cewa ba wanda za su ɗau ciki sai dai namiji kamar talau don girma ga sallallahu alaihi wasallam da Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Aminatu Amina ta ce lamma walatu yayin da na ɗau ciki ji Muhammadin sallallahu alaihi wasallam da Allah sallallahu alaihi wasallam kanat ya kasance laila juma'atin daga juma'a ne fi sha gadar a watan gadar wala hu wanda kuma ya kasance yana buge shi ya huku fi makatin ya kasance a wani guji ne a garin Makka da wani gida illa da kana ta hanura Wanda ban ga gida ba a garin Madina ko a garin Makka, ban ga gidan da haske bai shiga wannan gidan ba. Kowane gida haske sai da ya wani ya shiga wannan gida a dai garin Makka, in ji sai da suna Amina. Mafi awwal lailatin babban dare min shuhurin da watannin hamala ɗaukar cikin ta nazala ta kasance ta zazzala iwani Kisra, benan sarki Kisra ta tattira. Mafi shawar sani a wata na biyu kuwa an halarci cewa al'akwano talikai sun kasance suka taru suna masu kai bishara biyu annabi. Malam ya ce bi bishara aka samu talikai da halittu ana ta bishara. Bi shara sai a wata na uku an ƙaddar na sa wata ai ɗan kafewan kogin sa wata a sai ta kafe ai. Bi shara rabi a wata na huɗu bana da ha ya kanta ya bayyana a geta ya tabbata a gare ta ita Amina al'asrarun farin ciki al'akshiyatin dukkanin abubuwa wanda suke a ɓoye ita ya tabbata cewa yanzu sun bayyana gare ta, kuma bayyana mata ita ko abin da ke ɓoye da sai da tuna Amina. Fi sha'ar khamisu wata na biyar gada bayan ta sata kogin dai sata ta kafe kafuwa tana so ne tana ƙoƙarin ragewa ta zama ƴan kaɗan, to yanzu ta kafe idanunta, ta rufe idanunta. Fi sha'ar salisu a wata na shida kamidat niyanu dukkanin wutan da mutanen faru wuta ta fice, yanzu sai mu kuma za su bauta ba. Fi sha'ar sabi wa wata na bakwai in shaqqat da ɗagin Kisra da sarki Kisra a iwanin Benish wannan ke ganin bai taɓa rubuta wato aka suka ɗaɗɗage wasu suka fafaɗo wata kaɗa an ga an ciki tajin kambin kan shi faɗo daga kan shi. Mafi share saminu a wata na takwas wajen makan buhu girman sarki Kisra bakin cikin sheki mama wahaja ya motsa sai kuma zai iya fasala ya tambaya an zalika kan wannan al'akhbarun malaman shi wanda suke ba shi labari akan abin da ya faru. Mulkin halin da bokai wani suka ce an ƙuriba hakika an kusanta dai maulida Musa ga haifa wani da Adnan ɗan ɗan Adnan cewa ɗan ɗan Adnan jikan Adnan kenan, tunda ai shi ma kakan manzo Allah aka ce to ya fada kusanta ne za a haifi jikan Adnan, haka ya faru da kai. Kowane biyu kuma shi ne annabin akhir zaman, annabin ƙarshen zamani al-ma'atunu wanda aka siffanta shi fito fatan a Taura wal Injilin da Injila wal Zaburin hadda Zabura wal Furqan da Alƙur'ani mai girma, wanda kuma umman wanda ya kasance yanzu da za a sauka ilai a gashi alƙur'ani bi awwal lailatin abokan dare mun sharar tasiru a wata na tara bi sharar gani da kuma wata na huɗu awwalu farkon cewa koko hasala Aminatun suru ya tabbata ga sai da tuna Amina a surun farin ciki, dukkan farin ciki wal hana da bishara ya tabbata gare ta ko lailatin wanda fi lailatin a dare kuma samin na takwas bishara aka yi bishara menene muna da cewa hakika an ba ta dukkanin bukanta dukkanin abin da ke so. Fi lailatin salisati a dare na salisa ko kenan gila aka ce na are ta kar hamilti kin ɗau ciki wani gol wanda yake mai faɗa bai hamdillah yana gode mana wa shi na kuma yana ƙara da gode mana. Fi lailatin rabi a wata rabi'in a dare na huɗu sun a ta ji cewa a tafi mala'ikar ta biyu mala'iku sun ta tafi fi sama a sama. Fi lailatin khamisi a dare kasance na biyar ba a taɓa cewa alkhalilin baraɗin Allah Annabi Ibrahim kuma na mai abokin tekun yana ce mata abshiri ya Amina, ki Amina ki bishara da hadan nabi da wannan annabi alkhalil zaɓaɓɓen Allah ne shi wannan a jalilin mai girma wanda kuma kan ce mai daraja sahibul kudrati ma'abocin girma da sanin da kyau.
Fi lailatul salisu a dare ya kasance na shida kamala inda ha farin cikinta ya cika dukkan farin cikin da sai cika wa ma fatara wanda wannan farin cikin da yake ba kuma wana kuma ya kasance yana so ya wani ba. Fi lailatul sabi'ati a dare na takwas ta kada malaha Nuhu na suke faɗo mata yoga rida hasken rida haske na rida wa amma ya game zalikal gina wannan wadata filelin saminin a dare na takwas wannan mijin na bakwai to wanda na takwas ta kan ce sami a ta ji cewa lisanin farai haccin farin ciki wasu rubin da kuma alfahari. Yunadi yana mai kira wai gul yana cewa ya Amina, ya ke Amina, duk wacce kusanta wiladatin nuri nuri za ki haske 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 wadda buduri da watan watanni fiye na tattasu a dare na tara. Badan sa'adaha dukkanin bokanta da bisharanta ya kasance ya cika walgina da wadatanta fi lailatul ashirati a dare na goma. Ta ji atul mala'ikatu mala'iku sun kasance suka yi tara da rabbi ala ubangijinta bil hamdi suna godiya ga Allah wa shukr suna ƙara godiya ga Allah wa sana'u suna yabo da kirari ga Allah. Fi lailatul hadi ashar a dare na 12, dare na 11 kenan. Zala an Aminatu at-ta'abu ya gushe ga sai da tuna Amina at-ta'abu wani gajiya wajen wani kasala ne ta fa a ta at-ta'abu wannan gajiya kenan. Wal ana da kuma dai kasala yadda muka ji a baya. Fi lailatul saminu a dare na kasance na bakwai wafi lailatul sani ashara a dare na 12. Ahassat ya kasance ya kusanta ta ji cewa ta fara jin alama Allah cewa lallai wannan ɗan cikin ta yi gudun guda ne sai ya ana ta yi ɗan cikin ta yana so ne sai sako ya kai matsayin da yanzu zai sako ne gudun da da kenan. Mutalaki ya haila wal hana kuma ana mata bishara wannan tun da mutu awon ajaib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliqa al-khatim wa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri al-azim. Wa ja'al Allah ka sanya hadha nabi wala ya addu'a ya ce wa ja'al Allah ka sanya hadha nabi wannan annabi da muka gani mai girma wala habibu kuma ya zama masoyin al'aya al-mu'azzam mai girma kuta arwahina shine abincin rayukan mu kuma wa asbahina kuma shine ya kance numfashin asbahina a'ayam fitina addini wa duniya da kuma duniya al'ajibatin da lahira. Da annan Allah ka sanya mu min akbar nasi a mafi girman mutane hazzan zama cewa mu ne masu samun babban rabo mai na waƙa sati shi da masu gadon maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata annan Allah ka sanya mu fi masha daki bisa wannan mu ne wanda mu shaida. Allah ka samu malanta wal'atihi rubo maza Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a tasar da kowane rai to mu Allah ka samu ko cewa muna da cikin wanda za mu ga kullum manzon Allah lokacin da zai fito da kabari. In ji wala ya roƙa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta Allah ko da kyaftar ido ne muna ka mun ga tashi manzon Allah da kyaftar ido ma Allah muna roƙa haka. Mun da haza min dari na zamani ya zai jalali wa ikram ya wa mutum girma da girmama. Suyan ma za ta ha dal'u da ta kusa wa manzon Allah lokacin da haila ya zo mata bayan ta kan tafi darin tana gida saboda ita kaɗai ba kowa wani mata kai wanda ne a taya ta ita kaɗai ce a gidan nan. Da an taɓa cewa ɗa'in wani tsuntsu a fiye fari almasa ya shafi fu'ada zuciyarta falhaba ta fitar gudata tsorace tsoracenta kada ta ga ita kai ta kaɗai sai jin mata wani tsoro. Kuma sannan bayan haka wace batu ta kasance aka zo mata bishin batin da wani abun sha aka zo mata bishin batin da abun sha bai ta amfani fatana walata sai ta sha wannan farin abin aka mata.
Wa ata'a laha nurun wani haske ya faɗo a wuta haska laha a wuta nurun wani haske da almadauki kuma ƙaddaka cewa nutsuwar wasu mataye kana kalikai kace mataye ne tsalala kamar cewa mataye sai kai kace da mino kuma san da mino dogo ne da wa bishiyar za ka ta wayannan mata kawai bishiyar da mino tsalala su gari tuwilan gudun tsawo ba a da kanan ha suka kewa ta buƙalar sai ta ce min aina limnata ni ta ina wani kuka sani bi da ni kuka kewaye ni wa biyu ba ta matan wani ya zo cewa annaha lalle ina ƙalar ta ce kulla ni suka ce mun cewa in ji sai da ta auna ta ce ta tambayar sai a wannan wuyan aka ce suka ce na gano Asiya ni dai Asiya ne Imra'atu Fir'auna matan Fir'auna da Imra'atu binti Imrana kuma ni Maryam ne ƴar Imrana. Wa ha'ula'i kuma wa'annan su kuma sun kasance hogal ini ne matan aljanna ne. Ni dai ni na kasance matan Fir'auna ce amma ita kuma wancan ta kasance ita ce Maryama ƴan Imrana. Ko kuma su wa'annan mutanen cewa su dai iyakansu su sun kasance matan hogal ini ne matan aljanna kenan. Wani abun da ya kasance ya zo kuma ya tabbata wanda suka ce wata kiɗan wani haka to rajalan ta wasu mutane wanda sun kasance wa'annan mutane rajalan mazaje bayan dihin da wanda a wa'annan mazajen sun kasance akwai a bayan kan butoci fitatin na zinare fakat atu min ɗiro da kuma wasu yanki daga cikin tsuntsaye a ƙubala da suka to suka to suka to suka to hatta ga tsat jagata wannan tsuntsaye ma ɗaya da suka ɗauki suka kulle gata a ɗakin tare inda take tafsir suka kulle shi. Wana kira wanda na tsuntsayen bakin su mun zama gaji na zuma gaji ne wannan ta fika fikin su ne ya kuti na kuti ne wa an taga cewa mashakal ardi gawas wurin rana wa gaba wa magaruba da mafaɗa rananta da talatu ta alamin duk ta musu wanda ba ta ga cewa talatu ta alamin tutoci kwa uku bayan kwa uku idan tutocin wasu batu wanda aka kafa su alam wani tuta na kan an kafa ta wani tuta an kafa ta ne mashriƙi a wasa inda rana ke bullowa wa alama wata tuta bi maghribi an sanya shi da a mafaɗa rana wa alaman wani tuta kuwa alam ala ya ɗaukaka zagal ka'awati an sa shi a bayan ka'aba. Wannan tutoci ta gani kowanne na farko an sa shi da mafara rana inda rana ke bullowa, na biyu an sa shi a ina an sa shi a mafaɗa rana inda rana ta kasance take mai faɗa, na uku kuma an sa shi a bayan ka'aba an kafa shi. Sai da Amina ta kusa ta hannu fashi mana ya ce da nake sai da tuna Amina numfashi ke ta fashi wani sai ta foda a tu sallallahu alaihi wasallama sai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan numfashi. Bayan da muka alƙawari dama muna so mu kai foda tu inda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to a yau mun kai inda ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar wannan numfashi. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا رب الفاتح.